Cikin shirin namu na yau, ɗalibai makafi a ƙasar Kenya yanzu suna amfani da na'urorin kwamfuta wajen karatu.
A jamhuriyar Nijar kuma za ku ji cewa fara amfani da adaidaita sahu yana kawo sauƙin sufuri.
Wannan shekarar 2016 shekara ce ta zaɓe a nan Amurka. Za mu yi nazarin 'yan takarar da suke neman shiga fadar White House.
Yau ma muna tare da wani mawaƙin, sannan kuma za mu karanto muku wasiƙun da kuke turo mana ta hanyar Facebook. Jama'a masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a wannan shirin na Taska. Sunana Maryam Dauda tare da
Ibrahim Alfa Ahmed daga nan birnin Washington DC. Ana kallon Taskar VOA. Shirin namu na yau yana ɗauke da rahotanni da dama, don haka a gyara zama.
Shirin Taskar VOA yana zuwa muku ne a wannan tasha a daidai wannan lokaci, kuma muna ɗauke da labarai da rahotanni masu ƙayatarwa.
Haka yake Maryam, labarinmu na farko a yau ya fito ne daga ƙasar Kenya, inda ɗalibai makafi suka fara yin amfani da fasahar zamani ta kwamfuta wajen yin karatu, wato maimakon su karanta za su riƙa ji a kunnuwansu. Ga fasarar rahoton da Lenny Ruvaga ya aiko mana daga can Kenya.
Lucas Mwanza mai shekaru 17 da haihuwa na amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen neman bayanai akan yanar gizo. Darasinsu na yau akan ilimin halitta ne, wato biology. Mwanza na da matsalar gani, kuma tun shekaru 2 da suka gabata yake zuwa ajin koyon ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa a makarantar makafi ta Fikas. Mwanza bai samu shiga makaranta da wuri ba a sakamakon haihuwarsa da aka yi da matsalar gani, da haka a yanzu yana mataki na 8 ne a makarantar. Ya kuma ce fasahar zamani ta buɗe wata damar da babu irin ta a da.
Rubutun makafi na da matuƙar tsada, sai ka sa maƙudan kuɗaɗe kafin ka iya sayan guda. Amma a yanzu da muke da na'urori masu ƙwaƙwalwa, muna samun littattafai kusan kamar a kyauta. Mukan sako da su a yanar gizo, mu karanta, sa'annan kuma mu rufe shafuffukan idan mun gama.
Kusan shekaru 6 da suka gabata ne makarantar ta fara amfani da hanyoyin fasahar zamani domin ba ɗalibai makafi da marasa gani sosai damar neman bayanai ta hanyar amfani da na'urar ƙwaƙwalwa da kuma iPad. Ɗaya daga cikin malaman wannan makarantar an haife shi ne ba idanu, kuma ya kwashe tsawon shekaru 2 yana koyawa ɗaliban yadda za su yi amfani da wannan fasaha. Ya ce fasahar zamanin ta buɗe wata hanya da za ta ba ɗaliban damar yin gogayya cikin tsara.
Fasahar zamani na baiwa ɗalibai damar dogaro da kansu a rayuwa. Suna iya karanta littattafai da kuma rubutattun saƙonni da kansu. Bayan haka kuma suna iya koyon dabaru da za su iya samarwa kansu sana'ar yi.
Wannan fasahar da ke tallafawa marasa gani ta kai kwatankwacin kuɗi dalar Amurka 1,000 idan za a sa ta a kowace makaranta guda. Amma wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Enable ce ta samarwa da wannan makarantar wannan taimakon a kyauta. Babban mai gudanarwar ƙungiyar Enable, Mr. Peter Okewu, ya bayyana cewa ɗalibai makafi na iya fuskantar wani ƙalubale wajen amfani da fasahar a yayin da suka kai matakin ilimin jami'a.
Idan ɗaliban suka bar matakin firamare da sakandare har zuwa jami'a, sannan ba su sami irin waccan fasahar da suka koya a matakin firamare da sakandare ba, dole su koma amfani da rubutun makafi, kuma hakan zai iya zame musu wani sabon ƙalubale.
A yanzu haka 4 daga cikin makarantun makafi 11 na ƙasar Kenya na amfani da wannan sabuwar fasaha. Ƙungiyar Enable ta ce za ta samar da shirin samar da kuɗaɗe domin samarwa da sauran makarantun damar amfani da irin wannan fasaha.
To lallai fasaha ta zamani tana taimakawa mutane wajen cimma abubuwa da dama. Maryam, aka ce idan har makafi ma za su yi amfani da kwamfuta?
Tabbas muna sa rai za a ƙara samun ci gaba a fannin rayuwa daban-daban. Yanzu kuma bari mu leƙa siyasar Amurka, inda masu neman kujerar shugaban ƙasar Amurka suke ƙara ƙaimi wajen yaƙin neman zaɓe. Ga wakilinmu Jim Malone da ƙarin bayani.
Hamshakin mai kuɗin nan Donald Trump shine ya mamaye yaƙin neman zaɓen 2016 na 'yan takarar da ke neman shugabancin Amurka a ƙarƙashin jam'iyyar Republican. Sai dai yana fuskantar ƙalubalen amfani da goyon bayansa da yake samu domin cimma burinsa.
Ko da ce kana ta tantama, ni ne mutum na ƙarshe da Hillary Clinton za ta so ta yi takara da shi.
That Hillary Clinton wants to run against is me.
Ku da haka. Ku da haka.
Believe me.
He'll quickly cut the head off ISIS.
Yanzu haka Trump na kashe wasu daga cikin kudadensa a tallace-tallacen talabijin yayin da ake shirin tunkarar gangamin Iowa. Sanata Ted Cruz da ya fito daga jihar Texas ya kasance babban abokin hamayyar Trump, kuma shi ke kan gaba wajen karbuwa a Iowa.
Biggest difference.
Wani babban abu da ya bambanta ni da sauran 'yan takarar da ke wajen wannan muhawara shine idan na ce zan yi wani abu, to tabbas zan yi daidai da abin da na ce zan yi.
Sai dai wani ɗan takara da yake da farin jini a da, amma yake baya-baya wajen karɓuwa a yanzu shine Jeb Bush, yakan caccaki irin rashin ƙwarewar Trump.
Donald Trump ba shi da ƙwarewa, yana cike gurbi ne kawai, dan takara ne da yake cike da rudani.
Tashen da Trump da Cruz da kuma Ben Carson ke yi ya nuna cewa 'yan jam'iyyar Republican sun karkata hankulansu ne wajen sukar junansu, a cewar Allan Lichtman, masanin tarihin shugabannin ƙasashen Amurka.
Ga dukkan alamu wannan shekarar ba lokaci mai kyau ne ga 'yan jam'iyyar Republican ba, domin ba su faɗin wani abu da zai ja hankalin magoya bayan jam'iyyar.
Former senator and former Secretary of State.
A ɓangaren jam'iyyar Democrats, Hillary Clinton, wacce ke kan gaba wajen karɓuwa, ta kasance wacce ba ta raga wa Trump.
Shi yasa yake da kyau mu tsaya akan manufofinmu a ko'ina, kada kuma mu bari wani ya yi amfani da ƙarfin tuwo wajen ɗarewa kan karagar mulki, saboda hakan ya saɓawa abin da aka san Amurkawa da shi.
Yanzu haka mai gidanta tsohon shugaban Amurka Bill Clinton na taka rawar gani a yaƙin neman zaɓenta.
In my adult lifetime,
A duk rayuwata tun da na girma, ban taɓa ganin wanda ke cikin shirin tunkarar ayyukan da ke ƙasar nan ba kamar Hillary. Ban taɓa gani ba.
President than Hillary. Never.
Sai dai har yanzu Clinton na fuskantar ƙalubale a jam'iyyarta, wato Sanata Bernie Sanders da ya fito daga Vermont.
You should be angry. And you should be angry that almost all of the new income
Ya kamata ku nuna fushinku, saboda ba kwa iya sama ma 'ya'yanku wuraren kulawa mai rahusa, sannan 'ya'yanku ba sa iya zuwa makarantun kwaleji.
A dai ranar 1 ga watan Fabrairu za a yi gangamin Iowa na 'yan takarar shugaban ƙasa, sannan a yi gangamin New Hampshire kwanaki 8 bayan na Iowa.
Lallai kan wannan yaƙin neman zaɓen yana ƙara zafafa a nan Amurka, hamma da Afirka katina.
Kwarai da gaske Maryam, saboda a wata mai zuwa akwai zaɓe a jamhuriyar Nijar. Masu kallon mu ana tare ne da Taskar VOA. A ci gaba da kasancewa da mu.
Yau da gobe shirin matasa ɗauke da bayanan gaskiya ba son kai bare son rai don ba ku damar zama masu ra'ayinku na kanku. Yau da gobe daga muryar Amurka a Washington DC.
Masu kallon barkamu da sake dawowa, kuna kallon Taskar VOA ne. Ibrahim, ya labarinmu na gaba kuma.
To Maryam, labarinmu na gaba daga jamhuriyar Nijar ne, inda shekara guda da ta shige aka fito da yin amfani da kekunan nan na adaidaita sahu waɗanda wasu suke kira keken napep. To fito da waɗannan kekuna ɗin ya kawo sauƙi na abubuwan sufuri a jamhuriyar Nijar, kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto da Yusuf Abdullahi ya aiko mana.
Shekara ɗaya da wasu 'yan watanni kenan da matasan birnin Maradi na jamhuriyar Nijar suka soma amfani da daidaita sahu wajen jigilar jama'a zuwa harkokinsu na yau da kullum, inda sannu a hankali a daidaita sahun ya mamaye birnin da Maradi, kuma matasa da dama ne ke amfana da shi, kamar yadda wasu daga cikinsu suka yi mana ƙarin bayani.
Abin da ana samu a ci a sha kuma haka taimaka ma wani, ai sai a yi ma Allah godiya. Tunda shi godiya ne a ce da sahiya ta yi ka hito kana da inda zaka zo ka nemi abinci, ai sai ka ma Allah godiya. Kuma da manyan masu ƙara kama mu, ci gaba ne ga matasa a ce suna da abin yi.
Duk mutumin da bai aiki, bai kasuwa, bai sana'a ta hannu, bai wani komi, shi ba wani aiki na gwamnati ba, to wannan mutumin in ka aje hankalinka ko da bai komi, idan yana zama cikin mutane za ka ga mutane suna tsargoshi. Me yasa suke tsargoshi? Saboda a bai da wani abu wanda zai je ya ruwa ma kanshi asiri.
Marar ababen hawa a birnin na Maradi sun yi kyaukyawan yabo da zowar a daidaita sahu a birnin nasu. Abdullahi Adamu yana ɗaya daga cikinsu.
Ta kawo sauƙin zirga-zirga haka. Kamar lokacin da kamun ta shigo ana samun matsala. Za ga mutane suna taya ƙasa. Mun shigo a daidaita sahu, wannan taya ƙasa sai ta rage, sai su karya farashi suna ɗauka dala 20 25, sai kowa ya samu rangwamen tahiya ƙasa. Shine ci gaban da aka samu sosai gare ta gaskiya.
A nasa ɓangare shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar Alhaji Ili Hatim Mai Aya jinjinawa matasan yayi da suka rungumi sana'o'i na dogara da kai.
Da kuma fatan sauran matasa 'yan zamna gari banza su yi koyi da su.
Ba wani mahaluki wanda Allah bai sauke ma ba sai wanda bai bida ba. Kenan Allah ya ce ka tashi tsaye in tanye ka. Kenan kowane lokaci da nika ganin matasa suna faɗuwa suna tashi a cikin fannin kasuwanci, ina jin daɗi ƙwarai da gaske, kuma ina ankuraje su. A halin yanzu ko ina cikin ƙasa matasa sun tashi tsaye tsayin daka, sun zare damtsi na cewar in Allah ya yarda za su hidda makansu su daga wuta, don saboda su ga ba su kwanda yunwa ba, su inda ita ba, har sun kai ga taimaka ma wasu. Wannan abu ne wanda yake ina ƙarfafa musu gwiwa ƙwarai da gaske bisa ga wannan ayyuka da suka yi.
Matasan dai masu gudanar da wannan aiki na a daidaita sahu a birnin na Maraɗi sun koka game da tsadar haraji da suka ce suna fuskanta a wajen hukumomin na Maraɗi. Na dai iyakar ƙoƙari na domin jin ta bakin hukumomin, amma hakan ya cutura. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Jama'a masu kallon mu, yanzu kuma za mu karanto muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta hanyar Facebook. Da wasiƙar mu ta fara ta fito ne daga Umar Erwatu Champion. Ya ce duban gaisuwa da fatan alkhairi VOA Hausa. A gaskiya kuna ƙayatar da mu sosai domin kuna wayar mana da kai ta fannoni daban-daban. Fatanmu dai Allah ya taya ku.
Prince Saif ya rubuto yana faɗin cewar gaskiya muna yabawa da irin shirye-shiryen da kuke kawo mana, muna jin daɗi ƙwarai da gaske, sannan kuma ina muku fata alheri, Allah ya ƙara muku basira.
Shi kuma Umar Sanda Sanda ya ce na gamsu da wannan shirin naku.
Muhammadu Malam ya ce taskar VOA, a gaskiya wannan shirin ya ƙayatar kuma muna jin daɗinsa, Allah ya ƙara basira. To muna godiya da irin waɗannan wasiƙu da kuke aiko mana, da fatan cewa za a ci gaba da aiko mana. Masu kallon mu, idan kun shirya, lokaci na rawa ya zo.
Lallai kam. Kuma mawaƙinmu na wannan satin sunan shi Face daga Najeriya.
Ya harhaɗa da wasu mawaƙa cikin wannan bidiyo nashi na baya-bayan nan wanda daraktansa mai suna Bobby High ya turo mana. Sunan wannan waƙar Abin Daɗi, da fatan cewa masu kallon mu za ku ji daɗinta.
This is a tribute. Muna tunawa da gimbiyar Arewa, mawaƙiyar nan Barmani Choge. Kai, kai, kai. To, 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 da bani.
Ga kiɗa mu sha lagwada, maza za mu sha daɗi. To, ga abin daɗi, ga abin daɗi. Ga kiɗa mu sha lagwada, maza za mu sha daɗi. Ga abin daɗi.
Call me Fraser. We having fun up in here. From the back to the front everywhere. Doing it like we don't care. I'ma check the atmosphere. See, I know feel lie to you. We celebrate and jogging, I'm inviting you. The love that she preaches, I waiting you. I know I make you miss, that's why I'm telling you.
Yes, so we dey shake our body to the memory of the queen of lovers. Ah, no too much story. If you love Barmani, come join me jolly.
Ga kiɗa mu sha lagwada, maza za mu sha daɗi. To, ga abin daɗi, ga abin daɗi. Ga kiɗa mu sha lagwada, maza za mu sha daɗi. Ga abin daɗi, ga abin daɗi.
Wayyo Allah Sarkin ba su suna na a arewa ko ina ana jina. Tunda Barmani Coge ta tafi, ni ne kawai gwanin mata. Maza idan suka samu na ce su dinga ba mata. Mata suna da son daɗi kuma in suna
Lallai kam abin daɗi, wannan waƙa tana da daɗi.
Kwarai da gaske Maryam, musamman ma ganin yadda mawaƙa da dama na arewacin Najeriya suka taru a cikin wannan bidiyo ɗin.
Iyakacin abin da ya sauka kenan, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu sake kawo muku wani sabon shirin.
Kada a mance cewar za a iya ganin wannan shiri namu na yau ko kuma waɗanda suka gabata can baya a shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma dandalinvoa.com. Haka kuma ana iya gani a shafinmu na Facebook.
Jama'a masu kallon mu, mun gode muku da kuka kamo mu a wannan lokaci, kuma mun gode ma duk waɗanda suka haɗa hannu domin haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda.
Tare da Ibrahim Alfa Ahmed daga Washington ke cewa sai mun ganku a mako mai zuwa.